Sauti na 16, aƙida da yake zo muku daga Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sifar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin sifofi ko kuma dokokin sifofi na Ubangiji shine akwai abubuwan da ya hana sifanta shi da su. Sifofin Ubangiji da suka zo a Kur'ani su ne fi cancanta sifofin da ya kamata a sifanta su da su, ba tare da an kamanta shi da wani abu ba, ba tare da kuma an cire mishi kamala ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba a sifanta shi da iyaka, ba a sifanta shi da sifofin ababen halitta masu kai ba sa iya riskarsa. Cikin ruwa ta 271 ya zo cewa Imam Rida, amincin Allah tabbata gare shi, ya hana ambaton Ubangiji da duk wata sura, ya kore duk wata sifa da ake ba Ubangiji ta ababen halitta. Akwai wanda suka ce Ubangiji saurayi ne ɗan shekara 30. Wannan magana ta razana imamai masu daraja. Suka ce Ubangiji ba san ka ba, ba su kaɗaita ka ba, don haka suka sifanta ka da wannan jahilci. Da sun san ka da sun sifanta ka da abin da ka sifanta kanka da shi. Har ma yake cewa, ya Ubangiji, ni kan ba na sifanta ka sai da abin da kake sifanta kanka da shi, sannan ba na kamanta ka da halittarka da suke doron ƙasa. Kada ka sanya ni daga mutane azzalumai. Da kakkausan murya da tsanantawa, imaman shirya sun haramta kamanta Ubangiji da duk wata sifa ta mutum da sauran ababen halitta. Balantana sifanta shi da ɗan shekara 30. Sannan ya kore cewa za a ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, cewa manzon Allah ya gan shi gani na zuci ba gani na ido ba. Har abada mustahili ne a ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala gani na ido. Wannan shine abin da wasu manzon Allah da wasiyansu suka tafi a kai, kuma shine saƙon da suka kawo ɗan adam game da sifofin Ubangijinsu. Imam Zainul Abidin, amincin Allah tabbata gare shi, yana ganin cewa da mutanen sama da ƙasa gaba ɗaya sun haɗu su sifanta Allah da girmansa ba za su iya ba. Don haka kawai kowa ya sifanta Ubangiji Subhanahu ta'ala da abin da ya sifanta kansa da shi. Mun karanta a baya cewa mafi ƙarancin sifa shine laysa kamislihi shay. Ubangiji ba a sifanta shi da yaya, ba a sifanta shi da ƙaƙa, ba a sifanta shi da ina, ba a sifanta shi da yaushe, ba a sifanta shi da nawa. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala baya ɗaukan duk wata sifa ta ababen halitta. Don haka ya hana sifanta shi da sifofin da suke kamanta shi da ababen halitta ko sifofin da suke mai cire mishi duk wata kamala. Sifofin Ubangiji kala biyu ne, akwai sifar zati, akwai sifar aiki. Sifar zati ita ce wacce take azalan wa abadan, bai yiwa da kowane yanayi ka cire Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ita, kamar sifar ilimi, kamar sifar iko. Allah azalan wa abadan mai ilimi ne da dukkan wani abu, masani ne da dukkan wani abu, mai iko ne akan komai. Amma sifar fili, sifar aiki ita ce sifar da zaka ce in kaza, in Allah yi kaza. Misali zai iya yiwa ka ce in Allah ya so. Sifar so, sifar nufi, irada ta zama sifar aiki. Amma idan ka ce in Allah ya sani, wannan sabo ne mai girma, me Allah bai sani ba. Ka gani za ka iya cewa idan zan yi kaza in Allah ya so, wannan haka ne, saboda so sifa ce ta aiki. Amma ba zai yi ba ka ce zan yi kaza in Allah ya sani, domin ilimi sifa ce ta zati, ba zai yi ba ta kasance ta koru ga Ubangiji. Sakan wani yanayi ko kuma wata formula, wani ma'auni da za mu gane sifar zati da sifar aiki. Sifar zati tana kallon zatin Ubangiji ne kawai, amma sifar aiki tana kallon aikin Ubangiji ne kawai. Don haka idan Ubangiji ya yi wani abu, to wannan sifa aiki ce.
Kamar kashewa, rayawa, arzutawa, aiko annabawa aiki ne da Ubangiji yake yi. Wayannan sifofi ne na aiki, ba sifofi na zati ba. Amma idan ka ce rayayye, masani, mai ji, mai gani, mabuwayi, mai hikima, wayannan suna koma zuwa ga sifar zati. Na'am, wasu sifofin suna da fuska biyu, ta wata fuskar sifar zati ce, ta wata fuskar sifar aiki ce, kamar Hakim, mai hikima. Idan ya kasance hikima ce zati, sifa ce ta zati. Idan ya kasance hikima ce ayyukansa, hikima ce, sifa ce ta aiki da makamancin wannan. Wannan ma'auni ne mai girma da mutum zai iya gane bambancin tsakanin waɗannan sifofi guda biyu. Sai idan mun duba sifar zati, za mu ga cikin wasiƙar da aka aikawa Imam Al-Hadi ko kuma Imam Rida cewa godiya ta tabbata ga Ubangiji tikewar iliminsa. Sai ya rubuta masa amsa, ya rubuta Yahaya, ya rubuta Alkahili, sai ya rubuta masa: kada ka ce matuƙar ƙurewar iliminsa, babu ƙurewar ilimi ga Ubangiji Subhanahu wataala, sai dai ka ce matuƙar ƙurewar yardarsa, saboda yardarsa tana koma zuwa ga nufinsa wanda yake koma zuwa ga ababen da ya halitta. Nan haka irada, yarda sai suka zamanta su ba aiki, ilimi sifar zati ce. Don haka sifar zati ko an samu abin da take da ɗarafinsa, gefensa na idafa da ake jingina mata, tana nan tabbatacciya. Ubangiji masani ne ko da ba ababen sani, ya san su tun azal kafin ya yi su, ya ji su, ya gan su, yana da iko a kansu tun azal kafin ya yi su. Don haka waɗannan sifofi, ilimi, gani, ji, iko da sauransu, dukkaninsu sifofi ne na zati. Ubangiji yana sanin abubuwa kafin su kasance tun azal. Saninsa da su tun azal da saninsa da su abadan baya canja dukkanin shi. Babu canji a cikin ilimin Ubangiji Subhanahu wata'ala azali abadi. Amma sifar aiki kamar irada, wannan tana da gefen murad wanda shine aka yi nufi, don haka sai ta zamanto sifar aiki. Shi yasa Asim bin Hubaid ya karɓo ruwaya daga Imam Sadiq a ruwaya ta 297 a cikin Usul Kafi, ya ce Allah bai gushe ba mai nufi. Sai ya ce masa mai nufi baya kasancewa sai da abin nufi tare da shi. Allah bai gushe ba masani mai iko, sannan sai ya nufi. Shi yasa ma da Bukair bin Ayun ya tambayi Imam Sadiq, kamar yadda za cikin ruwa ta 298, cewa ilimin Allah da mashi'arsa sun saba ko kuwa sun haɗu, abubuwa guda biyu ne mabambanta ko kuwa abu ɗaya ne? Sai ce masa iliminsa ba shi ne mashi'arsa ba. Ba ka ganin za ka iya cewa zan yi kaza insha Allah, in Allah ya so zan yi kaza, amma ba za ka iya cewa zan yi kaza in Allah ya sani ba. Kasancewar faɗinka in Allah ya so dalili akan cewa bai so ba. Da ya so da abin da ya so ya kasance, amma ya san wannan abin da ya so ko bai so ba ya kasance tun azal. Iliminsa sai zama ilimi zati, amma mashi'a da irada sai ta zamanto sifar aiki. Na'am, sifarsa ta aiki ma ba ta kama da ta bayi. Irada Ubangiji, kamar yadda Imam Kazim, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya kawo a cikin ruwa ta 299 ta Usul Kafi, cewa iradar Ubangiji ta saba da ta halitta, domin irada, nufi na halitta, shine abin da suke wato kudurcewa a zuciyarsu, amma irada a wajen Ubangiji shine ya farar da abu ba komai ba sai wannan, domin shi baya tunani, baya sake-saken zuci, baya jola a cikin kwakwalwarsa, ba irin halittu ba ne kamar mutane. Ubangiji su yake mujarrad, ba mai jiki ba ne. Wannan sifofin da aka ambata na juya tunani da kwankoma tunani sifofi ne na ababen halitta. Ubangiji ya barranta daga wannan.
To da haka shi babu lafazi tare da shi ko harshe da zai furci da shi, babu sakin zuci, babu tunani da yake jujjuyawa a cikin kwakwalwarsa, babu yaya ga wannan, kamar yadda babu yaya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, babu ƙaƙa, ta yaya, nawa, a ina, yaushe, duk babu wannan game da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Shi ne ya halicci mashi'a da kansa, sannan ya halicci abubuwa da mashi'a. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da sifofin zati da sifofin aiki na Ubangiji da abin da ya halatta a sifanta su da shi Subhanahu wata'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.